Wannan tawaga ta haɗa har da mu iyaye da 'yan uwa da abokai manya da ƙanana na Malam Ahmad Abdulmumin Kabir, ɗan Majen Katsina, ɗanmu, ƙaninmu, amininmu, da Allah ya nufa da mai martaba ya tabbatar mashi da sarautar ɗan Majen Katsina, hakimin Dankama. Makasudin wannan tafiyayya ƙaddamar da godiya ce ga mai martaba sarki saboda wannan babban abun arziki da aka yi ma ɗanmu, ƙaninmu kuma amininmu. Sabon hakimi ɗan Majen Katsina mutum ne mai hazaƙa, mai hikima da basira, mai ilimin zamani ne, gashi kuma ya ƙoshi da tarbiyyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tashi gidan sarauta da hali irin na 'yan sarauta. Malam Ahmad Abdulmumin Kabir mai himma ne, mai ladabi ne da biyayya. A wuraren da ya yi aiki duk an shaide shi da ƙwazo da riƙon amana, gashi da kwarjini da kuma fara-fara da jama'a. Da wannan ne muke ganin cewa duk abin da ake nema wurin shugaba adali mai gaskiya da amana sun tabbata ga Malam Ahmad Abdulmumin. Kenan wannan sarauta ta ɗan Majen Katsina, hakimin Dankama, ta dace da wannan ɗa namu. Shi yasa mai martaba, mutanen gundumar Dankama, mazansu da matansu, manya da ƙanana, suka yi na'am da marhabin da ƙirƙiro wannan sabuwar gundumar Dankama, kuma suka ƙara marhabin da naɗin Malam Ahmad ɗan Sarki Abdulmumin, jikan Sarki Kabir, ɗan Sarki Usman Nagogo, ɗan Sarki Dikko. Mun gode, mun gode, mun gode. Muna addu'a Allah ya ƙara ma mai martaba lafiya da jan zamani, ya kawo zaman lafiya a masarautun Katsina da Daura da Najeriya baki ɗaya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Muna taya sabon hakimi murna, muna yi mashi addu'a Allah ya yi mashi jagora, ya ba shi tsawon rai cikin ƙoshin lafiya da arziki da wadata. Amin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko ya zama wajibi mu ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tara mu haka, ya kawo wannan abu wanda ban taɓa tunanin zan gani ba. Saboda kun nuna min kuna tare da ni 100 bisa 100. Abinda nake roƙo wurinku, dole ku zo mu zauna mu haɗa hannu da hannu domin ci gaban wannan gunduma tamu. Ina godiya ƙwarai da kulawa da na samu tun daga farko har zuwa yanzu. Kun nuna kuna tare da mu 100 bisa 100, kuma addu'a da muke ƙoƙari muke so mu samu wurinku ita ce addu'a ta zaman lafiya, domin ita zaman lafiya shine tushen ci gaba ga al'umma. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin nan da ya ɗora mana. Allah ya ba mu ikon kyautata muku kamar yadda kuka kyautata mu. Insha Allah, kamar yadda kuka sani, mu ba mu rena kowa ba, amma ba za mu yadda a rena mu ba, insha Allah. In Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari don kawo ci gaba wanda za a yi alfahari da shi. Duk abin da kuka gani, Allah ne. Shi Allah duk abin da ya daidai ne. Ba a questioning Allah a ce, "Okay, dan me?" Duk abin da Allah ya daidai ne. Abin da kake tunanin zai zama maka alkhairi, sai ya ƙi zama maka alkhairi. Abin da kake zama zai tunanin ba zai zama maka alkhairi ba, sai ya zama shine alkhairi a gare ka. Ba abin da muke roƙo wurinku sai dai addu'a. Saboda addu'a ita ce komai. Allah kawo mamu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah sa mu kawo ci gaban da za a alfahari da mu. Mun gode. Yanayi na ruwa da muka diba shine muka ce ya kamata mu jawabin in brief, saboda daga nesa kuke, mu ba ku dama yadda za ku koma gida ku iske iyalanku. Domin gode ƙwarai yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi.